Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana tasirin da kusanci zai yi wajen raba muƙaman gwamnati idan 'yan Najeriya suka zaɓe shi shi da Peter Obi. Kwankwaso ya bayyana cewa ƙwarewa da cancanta za su fi komai taka rawa a gwamnatin da jam'iyyar NDC ke ƙoƙarin kafawa a Najeriya. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar ya ce gwamnatin NDC za ta yi gaggawar kafa majalisar ministoci domin fara aiki nan take bayan rantsar da ita. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana wasu daga cikin shirye-shiryen jam'iyyar idan ta lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2027 da ake tunkara. Ya bayyana cewa za a riƙa yin naɗe-naɗen muƙaman siyasa ne bisa cancanta da kuma buƙatun ƙasar, ba wai wasu dalilai na kusanci ba. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a Abuja ranar Lahadi, 16 ga watan Agustan 2026. An rahoto cewa Kwankwaso ya ce gwamnati na buƙatar ƙwararrun mutane da suka haɗa da masana, ƙwararru da 'yan siyasa masu gogewa domin tafiyar da ma'aikatu, hukumomi da sassan gwamnati yadda ya kamata. Ya ce za a raba iko bisa buƙatun ƙasa, za a naɗa masana da ƙwararrun 'yan siyasa masu ilimin da ya dace. Shugaban ƙasa da mataimakinsa ba za su iya tafiyar da ƙasa su kaɗai ba, don haka akwai buƙatar mutanen da suka dace su taimaka wajen gudanar da gwamnati. Alƙawarin Kwankwaso kan naɗa muƙamai. Kwankwaso ya ce gwamnatin NDC idan har ta samu mulki ba za ta yi jinkirin kafa majalisar ministoci ba bayan rantsar da shugabanninta. Ya ce saboda zaɓaɓɓun shugabanni na da wa'adin shekaru 4 kacal domin cika alƙawuran da suka ɗauka, ya kamata su fara aiki nan take bayan kama aiki. Ya bayyana cewa gwamnatin NDC za ta fifita cancanta, gogewa da iya aiki wajen zaɓar mutanen da za su yi wa Najeriya hidima. Tsohon ministan tsaron ya kuma ce bai damu da zama mataimakin shugaban ƙasa ba, domin a ganinsa hidimar jama'a ta kamata ta kasance hanyar bayar da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa, ba neman muƙaman siyasa kawai ba. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.